الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله، muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, sarki mai kowa mai komai, wanda a cikin ikonsa da sarautansa ya sake kawo mu a wannan zawiya mai albarka, inda muke tunasar da kawunanmu abinda zai amfani rayuwarmu duniya da lahira. Mu biyunta da salati zuwa ga fiyayyen halitta, shugabanmu, jagoranmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Alhamdulillah, yau Talata, kamar yadda muka saba, 25 ga watan Zulqa'da, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya zo daidai da 12 ga watan Mayu, wato Mai kenan, miladiya 2026. Alhamdulillah, ba mu gushe ba muna a cikin littafi na yabo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Tahmisul Wasa'il Mutaqabbala, wanda aka fi sani da Ishiriniya. Alhamdulillah, wancan sati ko sati da ya shude mun ajiye karatunmu a inda malam yake cewa mala'ikatun rahamani qalat bi fadlihi wa hannat kama hanna al-muhibbu li waslihi haramun ala al-ayyami ijadu mithlihi ahinnu ila taqbili mawti'i na'lihi la'alli urwa billazi kuntu asma'u. Alhamdulillah, ko kafin mu zo zuwa ga inda za mu tashi yau a fi rusulman bil Hashimi yushabbahu, a karatunmu da ya shude baiti na biyu zuwa ƙarshen wanda muka saya wancan sati, wanda yake biye da na ƙarshen, akwai wani kalma da na bar shi ban fassara shi ba, da yake karatun je gaba ne komo baya. To da muka je gaba sai na manta ban fassara shi ba, fadinsa wa a anihi hawan wa mahabbatan. Akan haka zan koma yi bayani akai a gurguje, sa'an nan mu zo mu rera inda za mu tashi a yau. Malam ya ce huwal Mustafa al-mahabubu taba'an wa qurbatan. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam al-Mustafa shine abin zabi. Allah ya zabe shi ya fifita shi akan kowa. Al-mahabubu Annabi shine abin so taba'an ga tabi'a. Tabi'a, a tabi'ance annabi abin so ne. In dai an so mutum saboda kyansa ko saboda kyawawan tabi'unsa, to babu wanda yake da kyawawan tabi'u kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe kenan ko ga tabi'a annabi abin so ne. Wa kurbatan, haka annabi abin so ne kurbatan a ibada. Shi kadai ne wanda soyayyan shi yake ibada ne. Imanin mutum ma baya cika fashe ya so Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce takaddasa zatan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sarkaka a zati, zatin annabi sarkakakke ne. Summa qabran, haka annabi ya sarkaka kabaran a kabari, bi ma'ana kabarin annabi sallallahu alaihi wasallam sarkakke ne, bi ma'ana annabi sarkakke ne a rayu a raye, sarkakke ne a mace. Wa turbatan, annabi ya sarkaka turbatan kas a wurin kasa, bi ma'ana kasan da aka haifi annabi sarkakakken kasa ce. Sai sa ake cewa Maka da Madina kasa mai sarki. Sai malam ya ce a kulu, ina fada. To makulul kauli shine uhibbu Rasulallahi. Yace aqulu, ina fada, ina cewa uhibbu Rasulallahi, ina son manzon Allah, shauƙan, saboda bege, ina son manzon Allah soyayya na bege, wa hisbatan, ina kuma son manzon Allah don neman lada. Ina son shi don in samu lada akan soyayyar shi, domin duk wanda ya so annabi zai samu lada na soyayya, kuma kai shi ne ma cikan imani. Da soyayyar nan kuma zai samu yadda yake so a duniya, ya samu yadda yake so a lahira. To inda muka bari shine wa a anihi hawan wa mahabbatan. Wa a anihi, kuma ina nufin annabi sallallahu alaihi wasallam hawan da ƙauna, ina nufinsa da ƙauna wa mahabbatan da soyayya. Haka in ka ga dama ka ce wa a anihi, maganan nan da na gaya maka cewa uhibbu Rasulullahi, ina son manzon Allah nan, a anihi ina nufin haka yadda ka jin nan haka ne, ina tabbatar da shi, abin nufi na kenan, eh, ina son manzon Allah. Hawan soyayya na ƙauna, wa mahabbatan da santsan soyayya wanda ba ta masantuwa. Ina nufin annabi da ƙauna da soyayya. Me yasa nake son annabi? Ina son shi la'alliya gadan. Me yiwuwa ne albarkan soyayyen da nake masa nan, ina kaunan gadan gobe kiyama, la uhallau, ba za a kore ni ba, an haudihi, gabarin tafkin nan nasa, shine ma'u kausar, ba za a kore ni gabarin tuzgan ma'u kausara ba. Shai malam ya ce mala'ikatun rahamani qalat bi fadlihi. Mala'ikatun rahamani, mala'ikun Allah ar-Rahman mai hadadden jin kai a nan duniya, qalat, qalat nan ai asharat, ba sun faɗi ba, mala'iku ma na Allah sun yi nuni bi fadlihi, da falala na annabi sallallahu alaihi wasallam. In ka karanta kisa na Isra'i zaka ji har wani wuri yana cewa falamma ra'atu qaddamatu wa sallati. Da suka gan annabi sallallahu alaihi wasallam, mala'ikun nan saboda falalan annabi sun gabatar da shi, suka yi sallah bayansa, da mala'iku da annabawa duka baki ɗaya. Ya ce to mala'iku na Allah Ar-Rahman, Ubangiji wanda yake mai hadaddan jin kai a duniya, qalat ay asharat, sun yi nuni bi fadlihi, da fifiko na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wahannat, kuma mala'iku sun yi bege, liwaslihi, zuwa ga saduwa da annabi.
Kama hannal habibu, wani nusa ya zo muhibbu, wanda ka karanta duka daidai ne. Alhabibu da almuhibbu ma'anan shi masoyi. Mala'iku sun yi bege zuwa ga saduwa da annabi, ya zamo ga su ga annabi su samu albarkacinsa. Kama hannal habibu liwasilihi, kamar yadda shi kuma annabi alhabibu masoyin Allah hanna ya yi bege liwasilihi zuwa ga saduwa da ubangijinsa. Yadda annabi ya yi bege ya sadu da ubangijinsa masoyinsa, haka mala'iku ma suka yi begen su sadu da annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma da aka yi Isra'i da Mi'raji da shi, Allah ya taimake su sun sadu da shi. Haramun alal ayyami ijadu mithlihi. Malam ya ce ijadu, samar da mithlihi, kwatancin annabi sallallahu alaihi wasallam, haramun, haramun ne, abu ne da yake ya hannu ya koru alal ayyami akan raneku. Ba wani rana da za ta zo da ranan nan za ta iya ta samar da irin annabi. Ranan da aka haifi annabi sallallahu alaihi wasallam, gabanin wanga ranan ba a yi wani rana mai daraja mai albarka da ta zo da mutum irin annabi ba. Haka bayan ranar da aka haifi annabi sallallahu alaihi wasallam, babu wani rana kuma da zai sake zuwa mana da irin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan haramun ne. Sai malam ya ce a Hindu ina bege ila takbili mawti'i alihi, zuwa ga takbili, samun sumbanta mawti'i alihi, matakin nan na takalmin annabi sallallahu alaihi wasallam. Inda takalmin annabi ya taka, bege na shine in samu in je in sumbanci wannan wurin. Don la'alliya urwa, la'alla in na je na samu sumbantan matakin takalmin annabi, urwa za a kosar da ni koshi na ruwa, rawiya kenan, za a kosar da ni billazi kuntu azma'u, da abin nan da na kasance ina kishinsa. Kishi, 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 kishin ruwa da nake fama da shi shine samun zuwa ziyarar annabi sallallahu alaihi wasallam. Gani gashi. To ina kaunan na samu naje sumbantan kasan nan na takalmin annabi, za a kosar da ni da kishin ruwa da ke damuna, za a ɗauke min shi. To yau inda muka saya kenan a karatunmu da ya shuɗe. Yau za mu tashi afin rusuli man bil Hashimi yushabbau. Malam yana fada, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. Afin rusuli man bil Hashimi yushabbau, haramu alaihi naru qalbun ahabbahu, rasulun karimu ma asaqat rabbahu, u'iddu li awali qiyamati hubbahu, wa hasbi fali minhu malazun wa malja'u. Sallallahu alaihi wasallam. Malam ya fara da istifhami, istifhami takriri, istifham ne amma na tabbatarwa ne. Yadda za mu tafi da salon fassara, za mu ɗauko fassaran mufradat, kalmomi da muke ganin za su dan yi wuya mu fassara, sa'an nan sai mu je mu koma baya mu fassara baitukan gaba ɗaya, saboda ya zamo almajirai yan uwana za a samu ƙarin bayani akan luga da ke cikin wanga littafi. Saboda malam mai wannan littafi ya nuna iya gwanintansa na sanin luga, Kwarai da gaske a cikin shirya wanga littafi, domin ya za ka ga wasu kalmomi sai ka ga kaman mutaradifat ne, suna kama da juna, amma ma'anoninsu ya bambanta. Kaman cikin baituka da muka wuce, akwai inda malam ya ce jaza'u muti'ihi harirun wa jannatun fada'a kaula kuffarin asabatuhu jinnatun fama huwa illa min jahannama junnatun. Kaga yayi amfani da kalmomi biyu, kalmomi uku, wanda a wurin hurci zaka ga kamar suna da kama da juna. Wa in kana wasu la ya sake ya ce jannatu, jinnatun, junnatun. Kaga sakewan wasalin ya sa ma'anan ya bambanta. Wanga gwaninta ne irin na malumma. Za ka samu irin wanga usulubin, akwai malumman da sun yi rubuta littattafai a kan irin wannan, su kawo irin kalmomi haka, kowanne da ma'anansa, amma suna da kama da juna. Akwai wani malami a ainihin Abu Muhammad Aliyu Al-Kuturub. Shi wanga Abu Muhammad Aliyu Al-Kuturub yana da littafi wanda ya zo da irin wanga salo. Shi ne malamin da ya rubuta Yamula'an Yamula'an. Malamin da ya rubuta Yamula'an ana ce masa Abu Muhammad Aliyu Al-Kuturub. Irin wanga salon ya zo da wanga littafi, ana kiran littafin Musallasul Kuturubi, ko ka ce Musallasatul Kuturubi da jam'i. A ciki kaga yana cewa ya mula an bil ghadabi wal hajri wa tajannubi fi jiddihi wal lahabi hubbuka qad bara'abi inna dumu'i gamru wa laysa indi gimru ya ayyuha zal gumru aqsir ani ta'ajjubi. Yana cewa ya mula'an bil ghadabi wal hajari wat tajannubi fi jiddihi wal la'abi hubbuka qad barahabi. Sai ya ce inna dumu'i gamru wa laysa indi ghimru ya ayyuha hazal gumru aksir an ta'attubi. Kaga gamru, gimru, gumru, kaga kowanne kuma da ma'anar shi. She ya ce bada wa hayya bis salam rama aduwi bis silam asharan nahawi bis sulam bi kaffihil muhtadabi. Kaga salam, silam, sulam, ma'anar shi daban-daban. She ya zo harafi na ba na ta, sai ya ce tayyama kalbi bil kalam wa fil hasha min nil kilam fasirtu fi ardil kulam likai unala matlabi. Kaga ya zo kalam, kilam, kulam, kowanne kuma da ma'anansa. Da ya zo kasa sa'ul, sai ya ce thubtu li ardi harra ma'arufatun bil hirra fa qultu yabna al hurra irthi lima qad hallabi. Kaga harra, harratun, hirratun, hurratun. Yazo jimun ya ce jud fal adimu halmun wa ma bakali hilmun wala ana li hulmun muzgibta ya mu'azzabi. Kaga ya zo da shi halmun, hilmun, hulmun, kowanne kuma da ma'anansa. To wanga malamin da ya yi ya mula'an shi abu ainihin Abu Muhammad Aliyu Al-Kuturub, In ka duba wanga littafi Musallasul Qutur, ka gan shi ya jero su irin wannan. To irin shi malam yayi amfani da shi, yace jaza'u muti'ihi harirun, yace wa jannatu fada qawla kuffarin asabatu jinnatu wa ma huwa illa min jahannama junnatu. Kaga jannatun na farko aljanna, jinnatun da kasra hauka, junnatun da donma garkuwa. Akan haka a cikin wanga baiti malam yace idan muka duba afin rusuli man bil Hashimi yushabbahu, kalmomin da za mu ce suna da ɗan nauyi su ne, wa in kana ba wani nauyi ba, in ka ce yushabbahu, yushabbahu mabniyun ne lil majhul, ana kamantawa daga shabbaha ne madin yushabbihu. In za ka gine shi mabniyun lil majhul shi ka ce yushabbahu, ana kamantawa. Sai kalbun shi sananne ne, zuciya. Sai u'iddu li ahwalil qiyamati hubahu. Kalmar u'iddu, ina tattali, ina tanadi, kamar yadda Allah yake faɗa a Alƙur'ani bayan ya lissafa bayan Allah innal muslimina wal muslimati har ya zuwa ƙarshe, wazakirina Allah kathira wazakirati, sha Allah ya ce a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. A'adda, Allah yayi musu tanadi, yayi tanadi. To a'adda, wannan a'adda mudha'af ne ruba'i, mudari'insa yu'iddu. In za ka yi domirin kai kanka shi ka ce u'iddu, ina tanadi ko ina tattali. A hawal kuma jami'i ne na haulu, haulu tsoro, kamar yadda muka karanta cikin ainihin zuru wa haulu da hashiri a azamu kulle amrin. Haulu tsoro, a hawal sarmakatai ko ka ce sarmantaku. Malazun mafaka, inda mutum zai fake, malazun. Haka malja'u, in ka ce malja'u shi ma mafaka ne, bi ma'ana inda mutum zai je ya jingina ya labe. Allah yana cewa Allah malja'a minallahi illa ilayhi. To wannan su ne kalmomi a cikin wanga baiti da suke bukatan warware su. Malam ya ce afin rusuli man bil Hashimi yushabbahu. Malam ya ce a shin zan tambaye ka, ina tambaya mutanen duniya baki ɗaya ku bani amsa. A shin fin rusuli, a cikin manzannin Allah, tsira da amincin Allah ya tabbata a kansu, man akwai wanda yushabbahu za a iya a kamanta shi bil Hashimi da annabi wanda yake ba hashiman dangi? A cikin manzannin Allah masu girma masu daraja, wanda manzannai a cikin halitta sun fi kowa, to a cikin su manzannin wai shin man yushabbahu bil Hashimi, akwai wanda za a iya kamanta shi da Annabi Muhammadu? A ce wannan darajar shi da annabi ɗaya ne, ko matsayin shi da abin da Allah ya bashi duka ɗaya ɗaya da irin na annabi, akwai shi? Ka ce a'a babu shi. Afa kai ma ka ce ba shi, ba shi. Aha. To shi yasa wanga istifhami takriri ne, yana tabbatar maka ne. Ka sani a cikin manzannai na Allah babu wanda yushabbahu za a iya a kamanta shi bil Hashimi da Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake ji ake nasabta shi zuwa ga kaka Hashim, babu shi. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu Yana ce mana Muhammadu Abdullahi ghairu mushabbahin bihi basharu man rama zalika saffi. Shobara ya ce Muhammadu, Annabi Muhammad abin yabo, Abdullahi, annabi bawan Allah ne, annabi ba Allah ba ne, annabi ba dan Allah ba ne, annabi Abdullahi bawan Allah ne. Duk da haka kuma annabi na da wani matsayi wanda Allah ya kaddara gairu mushabbahin bihi basharu, shi kuma annabi basharun, babu wani mutum yushabbahu da za a iya kamanta shi bihi da annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu wani mutum da za a kamanta shi da annabi sallallahu alaihi wasallam a ce shi da annabi darajarsu ɗaya. Aha, gairu mushabbahin bihi basharu. Shehu ya ce man rama zalika, wanda ya nemi haka, ya nemi ya kamanta wani da annabi, wai ga wani annabi da ke da wani daraja irin na annabi, shobara ce safihi, ka wautatar da shi, ka rabu da shi, wawa ne, bai san me yake ciki ba. To shine malam ya ce afin rusuli man bil Hashimi yushabbahu. A shin fil rusuli, a cikin manzannin Allah, man yushabbahu, akwai wanda za a kamanta shi bil Hashimi da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba hashiman dangi? Ka ce a'a, a cikin manzannai ba wanda za a kamanta shi da annabi. Kaga nan malam ya yi maka balle ke a saboda ya ambaci manzannai, bai ce cikin mutane ba, saboda cikin halittu gaba ɗaya ba wanda ya kai annabawa. A cikin annabawa kuma ba kamar manzannai. Annabin da yake manzo, darajar shi ya fi annabin da ba manzo ba ne. To ashe kenan manzannai cikin halittar Allah su ne kololuwa, ba wanda ya kai su. To cikin su kuma akwai wanda za a kamanta shi da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Babu shi. Kaga cikin manzannai ai ba kamar ulul azmi min rasul. Wani malami yana cewa Muhammadu, Ibrahim, Musa kalimuhu, fa Isa fa Nuhu hum ulul azmi fa'alami. To su ulul azmi ga ba kaman annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ashe tunda cikin manzannai da suka fi kowa ba wanda ya kai annabi, ba wanda za a kamanta shi da annabi, to kai maganin cikin sauran mutane? Eh, a babu shi, babu shi. She malam ya ce haramun alaihin naru kalbun ahabbahu. Malam ya ce kalbun zuciya, sai ya kawo sifa na zuciya, ahabbahu sifan zuciya kenan. Zuciyan da ahabbahu ya so manzan Allah, wanda babu irinsa cikin manzannai, wannan zuciyar da ya so manzan Allah nan, haramun alaihin naru, annaru wuta, haramun ta haramta alaihi akan wannan zuciya, ai akan mai wannan zuciya. Duk wanda ya so zuciyar da ya so manzan Allah, to ba zai shiga wuta ba, babu shi ba wuta. Saboda me? Ai manzan Allah ya ce man ahabbani kana ma'i fil janna, wanda ya so ni ya kasance tare da ni cikin aljanna. Wani ya ce almar'u ma'a man ahabba, mutum duka yana tare da man ahabba, wanda yake so. To don Allah, in ka so annabi kuma annabi ya ce wanda ya so shi yana tare da shi, wai shin kai baka san ina annabi yake a lahira ba? Annabi a lahira yana kusa da wuta ma wuta? A'a, ai ka san da yake yana aljanna madaukakiya. To ashe zuciyar da ya so manzan Allah, Malam ya ce haramun alaihin naru, annaru wuta haramun ya haramta alaihi akan wannan zuciya. To Allah ya tabbatar da mu akan soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. She malam ya ce rasulun, huwa rasulun, shi annabi sallallahu alaihi wasallam da nake baka labarin shinga, nake ce maka babu irinsa a cikin manzannai. Shi rasulun wani manzo ne karimun, mai girman daraja, mai baiwa, karimun mai girma, mai nagarta, mai baiwa. Kuma shi ma asa rabbahu qattu, annabi sallallahu alaihi wasallam ma asa rabbahu, bai taba saba ma ubangijinsa ba qattu da dai da rana ɗaya ko so ɗaya annabi bai taba saba ma ubangijinsa ba. Yana yiwa wani ya ce to ai Allah ya ce inna fatahana laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. To wani zunubi kenan? Ai da annabi bai yi zunubi ba, ai da Allah ba zai ce zai iya gafarta masa ba. Ca ce wannan a kan takdiri mukaddara da ma kayi zunubin da na yafe maka. Me yasa? Yana yi wani ce kaji kuma to Allah ai ya ce wa man yuti'ir rasula faqad ata Allah, wanda ya bi manzon Allah hakika ya bi Allah. To inda kai tunanin cikin wannan, inda a ce manzon Allah ya taba sabon Allah, ka bi shi, kuma Allah shi ya ce ka bi shi, ka bi shi Allah, she ka bi shi akan sabon, ai kai ma ka yi sabo. She ka bi shi akan sabo, sabon da yayi, ai kai ma ka yi sabo. Kuma inda ya taba sabon Allah, ai da Allah ba zai ce wanda ya bi shi ya bi Allah ba. To wannan yana nuna maka annabi da rana ɗai ko so ɗaya annabi ma a rabbahu bai taɓa saba ma ubangijinsa ba kaddu da ɗai. She malam ya ce uiddu hubbahu li ahwalil qiyamati. Hubbahu ga shine maf'uli, hubba maf'uli kenan na uiddu, wa huwa mudafu, hu nan damirin nan mudafu ilayhi. Uiddu ga asalin shi a adda yu'iddu. Uiddu malam ya ce ina tattali, ina tanadin hubbahu soyayyansa ne ba don komai ba li ahwalil qiyamati, ai li ajli ahwalil qiyamati, maf'ulu li ajli. Ina tattalin soyayyan annabi ne, ina tanadin soyayyan annabi ne li ahwalil qiyamati, saboda sormantaku na ranar alkiyama, irin tsoro da firgita da razani da zai faru ranar alkiyama, wanda Allah yake gaya mana daga ciki yawma tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaban lahi shadidun. Ranan da mace mai shayarwa za ta jefar da jinjirinta ma ba ta san ta jefar da shi ba. Ranan da mace mai ciki, ciki ko wata ɗaya ne ta haihu saboda tsoro. Wata da kullu za ta hamle hamlaha, ya ce wa taran nasa sukara. Ranan da za ka ga mutane sukara duka su yi maye, ana tafiya ana ta tangari ana haka kamar an sha giya. Allah ya ce wa mahum bi sukara, amma fa ba wai sun maye ne don sun sha wani giya ba, walakin na azaban lahi shi ne cewa azaban Allah a wannan rana da yake da tsanani shi ke sa ka ga mutum kamar bugegge, kamar ya sha giya. To she malam ya ce to ni ina tanadin soyayyen annabi ne li ahwalil qiyamati, saboda sarmakatai na ranar alkiyama. Wanga rana irin tsoro da za a shiga ciki, in zamo ni ban ji ba ban gani ba, ina nan tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam fi zillillahi yawma la zilla illa zillu.
Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam, bawan Allah, riwayan Anas, da bawan Allah ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, mata sa'a ya Rasulullah, ya manzo Allah, yaushe ne tashin kiyama? Shi Annabi ya ce wama a'adarta laha. Kaga uiddu, tanadin me kai ma alkiyama? Ashe ana tanadin wani abu da za a samu kuɓuta da shi ranar alkiyama ko? She ya ce ban yi tanadin yawan sallah ba, wala yawan azumi, wala yawan zakka ba, walakin uhibbullaha wa rasulahu. Ce ne cewa ina son Allah, ina son ka kai manzon Allah. Tanadin kenan. Shi yasa malam ya ce uiddu li ahwalil qiyamati hubbahu, ni ina tanadin hubbahu, soyayyan Annabi ne tun daga nan duniya, li ahwalil qiyamati, saboda ai li ajli ahwalil qiyamati, saboda sarmantaku ko sarmakatai na alkiyama. Yace wa hasbi, kuma hubbuhu, soyayyan annabin na hasbi ya ishe ni, soyayyan annabin nan ya ishe ni, in ji malam. Allah yana cewa ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah. To malam ya ce ni kuma soyayyan Annabi hasbi ya ishe ni. Yace fali malazun li, wannan labarin mubtada kenan muqaddam. Kace malazun mafaka, wa maljau da majingina, madogara ya tabbata li gare ni minhu, daga soyayyen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tunda ina son Annabi, a'a, na ranan da ake cikin wanga tsoro da firgita, a'a, ni na samu da zan je in labe, inda zan je in fake, ina can tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akan me? Almar'u ma'a man ahabba. Wanda ko ke tare da Annabi, wanga sormanta ku ya ganshi. To Allah ya tabbatar da mu akan soyayyar Annabi. She malam ya ci gaba da cewa asawa tanu ya dunubihi wala allama wa illa fala an faqdari ya mughrama halifa asan qad khalata allama waddama أعلل نفسي بالوصول وربما تشقى الفتى أضواء ويا تبرأ. صلى الله عليه وسلم. Mala ya ce asa watan. Asa wannan yana cikin af'alul muqaraba, bi ma'ana ya kusata, lokaci ya kusa. Watanun wuri yana nufi da shi ne Madinan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kusata watan wuri ya dunubihi, zai kusanto da Annabi sallallahu alaihi wasallam samu ziyara. Ina ga lokaci ya kusa Madina ya zo mini kusa kusan ziyarci Annabi. Yanzu misali in kana zaune baka da kuɗi, baka da komai, ai Madina na nisa da kai. To yanzu wanda yake biloniya ga shi kuɗi na shake da shi, Madina in ka ce Madina na kusa kusa da shi, ka yi laifi? Ai yana ganin tashi ya ce Madina ya dawo kamar nan da Accra ne yayi. Akwai masu kuɗin da kowane sati Maka suke sallar Juma'a, kowane sati Madina suke sallar Juma'a, akwai su ai. To ashe me in kana da hali Madina kusa kusa ne da kai. Malam ya ce a sa watan ya kusata, watan wuri ya dunu ya kusato bihi da Annabi in samu ziyara, lokaci ya kusa. Wala Allah ma. Malam she ta kidin asa ya ce wala Allah ma. Na so haka kuwa. Na kaunaci haka. Ina ma da in samu haka. Ma'anan wala Allah ma kenan, ina ma da in samu haka. Lokaci ya kusa. She malam ya ce wa illa, in kuma ban samu ziyaran Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, Fala anfakku mugraman da hariya. Fala anfakku, bazan gushe ba, mugraman, ina abin sanya wa bege, ina ribatacce na bege na soyayya ga annabi. Inda ko da ban samu ziyara annabi ba, a'a, soyayyan shi ne yana nan tare da ni dahariya, ai muddatu hayati, matukan rayuwana. Ko ban samu ziyaran ba, na dai kaunan a ce lokaci ya kusan in samu ziyaran annabi. To in kuma ban samu ziyaran ba, ba zan gushe ba, la anfaku, ba zan gushe ba mugarama. Anfaku yana daga cikin ainihin hawatu kana. Shi yasa la anfaku ai ana suna kenan na anfaku, mugraman shine khabaru anfaku. Ba zan gushe ba mugraman, ina abin sanya wa bege da na annabi dariya matuƙar rayuwa na. Kamar inda Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala yake fada irin wannan, yana cewa la in shatta anni bil amini mazaruhu famashhaduhu fil qalbi laysa bisarif. Shehu Ibrahim ya ce in ziyarar manzan Allah ya nisanta gabari na, to ganin manzan Allah a zuciya na, soyayyen shi a zuciya na, a'a, shi laysa bisarifi, bai gushewa ga barin zuciya. Da'iman ne soyayyar na zuciya na, ko ban samu ziyara ba, ko da ziyarar ya nisanta ga bari na. To malam ya ce wa illa, in ban samu ziyaran ba, fala anfaku, ba zan gushe ba, mugraman, ina abin sanya wa bege dahariya matuƙar rayuwa na. Haka in ban samu ziyaran annabi ba, fala anfaku, ba zan gushe ba, halifa asar. Har wa yau halifa na suna ne, labari ne na anfaku, labari kenan na biyu. Ba zan gushe ba halifa asar, ina ma'abuci bakin ciki, asar bakin ciki. Ba zan gushe ba ina ma'abuci bakin ciki in ban samu ziyarar annabi ba. Bakin ciki kuma wanda kan hakika ya kai matuka har halatan lahama wa dama, ya halata, ya cudanyi allahama naman jikina, wa dama da jinina. Bakin ciki na cewa ban samu ziyarar annabi ba, to ba zan gushe ba, bakin cikin nan na tare da ni, kuma bakin ciki wanda ya cudanyi jinina da naman jikina. Malam ya ce, u'allilu nafsi bil wisali. U'allilu, to amma har wa yau ne, u'allilu ina rarrashi. Yanda ake rarrashi yaro, a kawo wani abin wasa a bashi yana kuka a rarrashe shi. Malam ya ce, u'allilu nafsi, ina rarrashin nafsi zuciyana, ina rarrashin raina bil wisali da saduwa da manzan Allah. Ki haƙuri kinji, ki haƙuri, wata rana an sadu, kaki ba ta rai, wata rana an sadu. Ina ta ba ta haƙuri ne, ina ta rarrashinta, ina ta rarrashinta, ina cewa wata rana ne abin neman ki zai samu. She malam ya ce wa rubbama, ai so da yawa kuwa, tashakkal fata adwa'ahu. Alfata ai almaru, saurayi, ya saki saurayi yana nufi almaru mutum. So da yawa alfata mutum tashakka adwa'ahu, tashakka yana kai kukan adwa'ahu, curuta da ke damunsa. Da'u ciwo, jami'in adwa. So da yawa mutum tashakka yakan kai kukan adwa'ahu, curuta da ke tare da shi. Wahaya alhalin cutar nan tabara'u, ta warke, ta warke. Yana cewa yana kai kukan shi ga Allah, Allah abu kaza ke damuna, to abu kaza ke damuna na cuta. Albarkan kai karan shi da yake yi wurin Allah, yana tawadu, yana roƙon Allah.
She kaga ta warke. A waye gari cutar ta warke. Haka in ka ga dama fasara na biyu ka ce tashakkal fata adwa wa rubbama tashakkal fata adwa huwa ya tabarau. So da yawa mutum yakan kai kukan curuta da ke tare da shi. Gashi yana ta faman kai kukan abin da ke damun shi, wahiyar tabarau, alhalin ta warke ba bai sani ba. Allah ya riga ya kaddara ya warke, lokacin da yake maganan ma ya warke amma bai sani ba. To ina kaunan zan samu ziyarar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bi ma'ana a nan in kai wanga fasara na biyu, bi ma'ana malam na so ya gaya maka ya ce bai yanke ƙauna ba ga barin mashi'ar Allah. Watakila cewa yana ta faman samun ziyarar annabin ga yana watakila fil azal Allah ya riga ya kaddara ma ya ziyarci annabi, amma bai sani ba, yana ta kai kukan shi, yana ta kai kukan shi. To Allah ya kaddara mu ma muna cikin wayanda za mu ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wayanda muka je kuma muka yi ziyara, Allah ya sa mu sake komawa. Manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Balle zamani gashi muna cikin ainihin lokacin ayyamul hajji, muna cikin lokaci ashhurul hajji. Alhazai an tashi an tafi, wasu kuma na baya za su. Alhaji, in kana da iko karka yadda ka je kai aiki haji ka dawo baka je ka ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi in kai haka kai hasara ƙwarai a rayuwarka. Har ka ji wani ya cewa kai ba wani ziyarar annabi, ba shi cikin rukunai. Ɗaya ba shi ciki, ba shi cikin rukunai. Amma in kana da hankali, in kana da hankali, ai rukunin aji wasu abubuwa ne gurabu da aka yi. Annabi Ibrahim ya saya wuri kaza, annabi ci da damshi, Annabi Ismail ai kaza, abubuwan da ya kaje kai. To wa ya koya maka aikin haji? Kuma Allah ya ce walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah wastaghfaru li dhunubihim, fastaghfaru li dhunubihim wastaghfara lahum ar-rasul. Walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfaru li dhunubihim wastaghfarahum ar-rasul lahum ar-rasul lawajadu Allah. Kyau ta rubuce ce lawajadu Allah ka saya wuri. Da a ce yayin da suka zalunci kawunansu da aikata zunubai da dama da yawa, ja'uka, da ce sun gane ko kai wane ne, suka zo maka, fastaghfirullah, she suka nemi gafaran Allah, wastaghfara lahumur rasul, sai manzo Allah ya ci gaba kuma ya rokan musu gafara wurin Allah, lawajadullah, da sun samu Allah. Yace tawwabu rahima, ai da wannan sunayen annabi, sifan annabi, sifan Allah ne, mai yawan karɓar tuba, mai yawan gafara. A da su samu Allah. In dai ka je ka ziyarci annabi, a to ka samu Allah, Allah zai maraba da kai. Shi yasa kaga mutum wai ba zuwa ziyarar annabi, a'a, kai kaka ce mu mun tafi, kuma mu ba za mu gushe ba muna kwadaitar da masoyanmu a je a ziyarci annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai ya ishe ka gaggan bayin Allah a duniya begensu su samu ziyaran annabi sallallahu alaihi wasallam. Shehu Usman Dan Fodiyo mujaddadi, Allah ya kara masa karama a lahira. A cikin daliyarsa kaji yadda yake nuna begen shi zuwa ga ziyarar annabi. A cikin daliya ya fara da halli masiratu nahwa taibata musri'an, halli masiratu nahwa taibata musri'an li azura qabra al-hashimi Muhammad. Yace halli masiratu nahwa taibata musri'an, shin ko zan samu tafiya zuwa Taiba Madina musri'an, ina mai gaggawa in je Madina, zan samu haka? Kamar tambaye shi me za ka yi Madina, ce li azura qabra al-hashimi Muhammad, domin in je in ziyarci kabarin bahashiman dangi abin yabo. Har ya kai yana cewa kad kirtu shauqan an atira li qabrihi mali sururun duna zawrati sayyidi.
Shehu Usman Dan Fodio ya ce kad kintu shauqan an atira li kabri. Yace kad hakika kintu na kusa an atira in tashi ba da kafadu ba, na kusa in tashi sama kamar yadda kasan sunsu yana tashi likabrihi zuwa ga kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shauqan, saboda begensa da ya cika a cikin zuciya na. Kai ya ce mali sururu duna zauranta sayyidi. Yace ni ba ni da wani farin ciki, ba ni da wani murna a rayuwa duna zaurati sayyidi, ba tare da na samu ziyarar annabi sallallahu alaihi wasallam shugabana ba. In ban samu ziyarar annabi ba, ba ni da wani farin ciki a rayuwa, ji Shehu Usman Dan Fodiyo. Har ya kai yana bayani ya zo ya ce kumu bina nas'a ila shamsil huda natwil falali nazura qabra Muhammad. Yace ina kira gare ku masoya, kumu bina, ku tashi, nas'a mu tafi, ila shamsil huda, zuwa ga wanda yake rana ne na shari'a, shine annabi sallallahu alaihi wasallam. Natwil fala, mu ringa nade daji da tafiya. Me yasa? Lina zura qabra Muhammad, don mu ziyarci kabarin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kai ka kai Shehu Usmanu Dan Fodiyo sanin addini ne? Kaji abin da yake faɗa na begen shi zuwa ga ziyarar annabi. Kai ka ce wai ziyarar annabi wai ba a'a, ya rage naka. Uwa uba Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu shi ma yana cewa huwal hibbu Ibrahim kad jaa za'iran li ahmada khairil alamin wa shakira faman kana yarhu lil Madinati za'iran siwahu fa inni ji'tu ahmada za'ira. Shehu Ibrahim ya ce wai in wani zai yi tambaya ya gani a Madina, she misali zai yi tambaya wa kuma na gani can, wa ke ga na gani can? Ya ce huwal hibbu Ibrahim. Ya ce to jawabi na gare shi shine huwal hibbu, shi ne masoyi nan na manzon Allah Ibrahim mai suna Ibrahim. In me shi zai tambaya me ya kawo shi Ibrahim ƙauna kuma me ya kawo shi Madina? Shi ce kad ja'a za'iran li Ahmad. Hakika shi ya zo ziyarar Ahmadu ne, Bushara Isa sallallahu alaihi wasallam. Ibrahim Yas ya zo ziyaran Annabi Ahmadu ne, khairul alamin, fiyayyen talikai. Ya zo wa shakiran faida Allah godiya da Allah ya bashi dama ya zo ziyarar manzon Allah. Yau gashi ga masoyinsa, ya gode ma Allah. She ya ce faman kana yarhu lil Madinati za'iran siwahu fa inni ji'tu ahmada za'ira. Yace faman kana yarhu lil Madinati za'iran, wanda duk ya kasance yarhu yana nufatan Madina, ya tashi ya daure kayansa za shi Madina, amma me zai kai shi Madina? Za'iran siwahu, shi wa shi za shi ziyaran wani annabi ne, shi ne za shi Madina, amma wai ba annabi za shi ya ziyarci ba, za shi ya ziyarci masallaci ne da ya ga dusin Udu, ya ga makabartan nan na sahabbai, ya yi kaza, shi dai ba wurin annabi zai je ziyara ba. Ya ce to faman kana yarhulil Madinati za'iran siwahu, wanda ya tashi wai shi za shi Madina kuma da nufin zai je ya ziyarci wani ba annabi ba, shi masallaci zai je ya ziyarci. To fa inni, ni dai ina gaya muku cewa ni Ibrahim Yas da kuka gani na zo Madina, in kun ga na zo Madina jikitu za'iran li Ahmad, na zo ziyaran annabi ne sallallahu alaihi wasallam, ba masallaci ya kawo ni ba. To wai wa ya sa ya bari masallaci yayi daraja? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba ka zama da kiki ba ka ce wa kai masallaci za ka ziyara bango ba don annabi ba, ai da masallacin Madina da duk da masallacin Ababu duka darajar su ɗaya. Amma mai albarkan annabi masallacin Madina yayi daraja. Har annabi ya ce mutum ba daidai ba ne ka daure baginka, ka daure kayanka, ka tashi wai za ka wani masallaci Ka je ka yi sallah don ka samu albarkar wannan masallaci. Ka bar garinka ko unguwarka ka je wani wuri. Shere masallatai ya uku. Madina na masallacin Madina na ciki. Ba annabi ya bar masallaci yayi daraja ba. To malam ya gaya mana, shi yasa malam yake gaya mana ya ce a shi ne kaunanci fatan shi a samu Madina ya zo kusa-kusa ya ziyarci annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To ina jin mun saya a nan, in Allah ya kai mu sabon sati muna cikin hali na rai da lafiya sai mu tashi a mun kai ƙarshen harful alif kenan, she mu tashi harful ba. Malam ya ce sabauta ila duniya wazul lubbi la yasbu wa garraka minha salbu batinuha harbu. Yace fazarha wa sharrik la yakiru bika la garbu. Wa sharrik, rabu da duniya, sharrik maza maza wuce ka je gabas. Je gabas can man annabi na wurin maza inda kana da hankali. Yace biya sirba nurul linnubuwati, akwai wani haske na annabta yana can Madina. Maza maza rabu da garin ku ka tafi, wannan hasken kuma la ya habu baya bicewa. Tasharaka fi idrakihi tarf wal qalb, wannan hasken nan da tarf idanu wal qalb da zuciya tasharaka duk su yi tarayi fi idraki cikin riska wannan haske. In ka je idon ka zai ga wannan haske, zuciyarka ma zai karɓi wannan haske. Sallallahu alaihi wasallam. Inda za mu tashi sabon sati kenan, Allah ya kai mu. Inda muka yi katari ladan ya kai zuwa ga malumman mu da shehunan mu, khasatan shehu mu za'imul harkatin tijaniya, Allah ya kara masa lafiya da yawancin rai. Inda muka kuskure domin za'imul harkatin tijaniya haraka.